Sun manta da cewa idan aka fara raya dararen nan, sai an yi kusan danganewa da Ramadan, da a zauna a kwana ana karatun Alƙur'ani, a kwana ana karanta littattafan yabon manzon Allah, a kwana ana karanta tarihin manzon Allah. Duk wannan ba su ɗauko wannan su yi istishhadi da shi. Waɗanda suke shigewa sahu-sahu, iyayenmu da yayunmu, da za a yi sahu a shige ana yaban manzon Allah, ana tafiya cikin nutsuwa da tsoron Allah da hadarto da manzon Allah, duka ba za a ɗauko a nuna shi a matsayin shi ne maulidi ba, sai dai a ɗauko wani kwatin gurin da wasu ɓata gari suka yi wani laifi ma Allah, suka yi wani laifi da ya saba wa musulunci, sai a yaɗa wannan, sai a ce wa mutane ai wannan shine maulidi. To kai da ka yarda da wannan, baka mana adalci ba, baka mana adalci ba. A cikin musulmai akwai mashaya giya, a cikin musulmai akwai mazinata, a cikin musulmai akwai masu aikata nau'o'in laifi daban-daban, amma ba za a taɓa ɗauko laifin da wani ya yi a hukunta sauran musulmi da wannan laifin ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Laifin wani ba zai shafi laifin wani ba. Akan me laifin da wani ya fito yayi zai shafe ni ne? Babu shi. Saboda haka wanda ake sayan kwakwalwansu da sayan tunaninsu ta hanyar nuna musu abubuwan da wasu suke yi ɓata gari suke yi da na abin da ya shafi wasu abubuwa da ya saba ma shari'a ranar maulidi, ya kamata ku mana adalci, ku san cewa maulidin nan ba a iya Najeriya ake yi ba, ƙasashen duniya duka ana yi. Ka je ka kamo, za ka ga maulidin da ake yi, misali Maghrib, Morocco, taron maulidin a fadan shugaban ƙasar Morocco ake yi. A gayyato manya-manyan malamai mabambanta su zo su karanta tarihin manzon Allah, su karanta siran manzon Allah da maudu'ai masu kyau masu ratsa zuciya. A Masar da shugaban ƙasa da Sheikhul Azhar da Shuyukhul Azhar ake taruwa ranar maulidi a gudanar da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Yemen, a Indonesia, a Bangladesh. Me yasa ba za a yi misali da waɗancan ba, sai ana ɗauko ɓata garinmu wanda suke abubuwa ana buga misali da shi domin a zage mu, a aibata mu da shi? Me yasa? Wannan ba adalci bane. Wannan ba adalci bane. Ba a hukunta wani da kuskuren da wani yayi ko laifin da wani yayi, ba a yi. Saboda haka wallahi duk mai haramta maulidi da ƙaryata maulidi ba yi da hujja. Babu wani wanda ya isa ya amsa mun tambayoyin da zan masa. Idan dai har ya amsa mun tambayoyin da zan masa, to wannan amsan da ya amsa mun su ne hujjoji na yin maulidin manzon Allah da ya ce in kawo masa sunan. Tunda shi ya riga ya zama typical dolo, sai an ce masa ga sunan maulidi yanda manzon Allah ya ce ku yi maulidi, a kawo masa suna. Waye ce maka suna ake duba ba? Waye faɗa maka? Ana duba asali ne, ana duba tushe ne. Mai maulidi sai ce son annabi ne nake yi, to sai a ajiye kalmar maulidi a ɗauko kalmar son annabi. Son annabi halal ne ko haramun ne? Son annabi wajibi ne ko bidi'a ne? Asali ake dubawa, ba sunaye ba. Idan mujarrad sunaye ne za a yi amfani da su, duk sunan abubuwan da da yawa muke addini da su yanzu, waɗannan sunayen gaba ɗaya bid'a ne. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da wani suna a cikin sunaye da da yawa muke ibada da su ba. Wallahi bai saukar ba. Allah bai saukar da wani suna daga cikin mafi yawa galibin sunayen da muke aiki da su ba. Sunan da ma kake kiran kanka na ahlus sunna, ka faɗa min yanda Allah ya saukar da wani aya ya ce ya ahlus sunna. A ina ayan yake a Qur'ani? Ka kira, ka zo ka karanta min aya. Ka kawo min hadisin da manzon Allah ya ce ya ahlus sunna. Ka zo ka kawo min hadisin da manzon Allah ya ce ya ahlus sunna, ko ya ce ya salafiyun, ya ayyuhas salafiyun, ko manzon Allah ya ce kunu salafiyyin. Suna ka kirkira ka dangana ma kanka, wanda wannan sunan yana mayar da kai zuwa ga manhajan da ka ɗauko abubuwan da kake yi. Oh, to kai naka naka ne, nawa ce ba nawa ba? Naka daidai ne, nawa ne ba daidai ba? Babu adalci anan, ba adalci anan, babu adalci anan. Ba suna za a duba ba, a je a duba asali. Kamar yadda kai ma ban hukunta ka da wasu sunayen da naji kana ambatan kanka da su ba, saboda na san ba sunan ne kake, wato wannan sunan Allah bai saukar da sunan ba, amma kai ka ɗauki wannan sunan tana mayar da kai zuwa ga abubuwa na mu'taqadat ɗinka.
Saboda haka ina daɗa rarrashi, mun yi karatu da ni da Sheikh Abdul Fati, amma rarrashi nake ga zuciyan waɗanda ya tukunzuma ya ɓaci akan wannan bawan Allah, abin tausayi, miskini, miskini malam, wanda ya yi wannan jafa'in ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan izgili ne wa manzan Allah, su'ul adabi ne ga manzan Allah. Lokacin da wani ya fito yana "Ya Rasulallah, ya Rasulallah," sai ka zo ka ce wannan cewa da yake "Ya Rasulallah" gwara ma kashi da wannan cewa da yake "Ya Rasulallah." Wallahi da manzon Allah kake yi, ba da wani kake yi ba. Na fito ina yaban manzon Allah, madihu nabiyillahi azka ta'abbudin lima hadha min fadlin wa fakhrin wa sudadi, amma ashara man yadnu lahu bi tawaddudi, ta'alu fa indi lin nabiyyi Muhammadi madihun ka azharil kama'ili tullati. Ka zo ina kiran manzon Allah ka ce abinda nake gwara kashi da shi. Wallahi manzon Allah ka zaga. Gwara ka fito ka ce a abinda nake yi akwai kuskure a fahimtanka, in gyara shi zuwa ga kaza, sai in ce to kila wannan shi ya fahimci wani abu ne, sai na ce to wannan saɓanin fahimta ne, shi ya fahimci kaza, ni na fahimci kaza. Amma kai tsaye in fito ina kiran manzon Allah ina yabansa, wanda ba ni ne farau ba, kafin na yabe shi an yabe shi, Allah shi ya fara yabansa, kafin na masa baiti an masa baiti, sahabbansa sun masa baiti, Hassanu ibn Sabit ya masa baiti, innar rasula lanurun yustada'u bihi, in ji Ka'ab ibn Zuhair. Hassan ibn Sabit, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisa'u. Ko kwaraddin da yayi ma Abu Sufyan, hajauta Muhammadan barran kariman habiballahi shimatuhu alwafa'u, fa inna dami wa walidati wa irdi li irdi Muhammadin minkum waqa'u. Ko ko makamancin sa alama hadha ma'ana. Sun yabi manzon Allah, sun ɗaga murya har annabi ya musu tukuici. Lokacin da na fito ni ina yaban manzon Allah, sai kace gwara kashi da abin da nake, to wallahi manzon Allah ya zaga. Zagi ne wanda akan iya kiranta da wanka mai kaman jirwaye ko ku habaici da manzon Allah akai. Kuma dan shari'a ba ta aiki ne yanda ya kamata. Da shari'a tana aiki yanda ya kamata, da ta kamo shi ta zo ta zaunar mana da shi. Amma la, mun riga mun san ganga in ta yi zaki ta yi kusan fashewa ne. Ba kuma ina nufin kirrifancinsa, kurafancinsa har ta kai ta yi tasiri akan wani abu ba. Wallahi ba ta da tasiri. Duk mai hankali a duniya, duk mai hankali, wallahi kun ji na faɗa muku, ba ma iya ɗan ɗariƙa ba, har ɗan izala, har ɗan salafiya, har masu cewa su ahlus sunna ne, wallahi duk mai hankali, duk mai hankali ya san da akwai lalura tattare da Idris. Wallahi yana da lalura, akwai lalura tattare da shi. Ba ina maka maganan wai ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ba, ba ɗaya ɗan ɗariƙa, wallahi har ɗan izala, ɗan izala mai izala, mai izala, mai bin izalansa a ilimance ko mai bin izalansa da hujja, wallahi ya san Idris yana da lalura, ya san da akwai damuwa tattare da shi. Amma la, wannan ba shi ne abin tattaunawa ba, illa iyaka mahaukaci. Akwai misalin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake yi, aka ce yana ba da hujja ma wasu wanda suke ce masa wato a rabu da yin raddi da mayar da martani ma waɗannan waɗanda suke taɓa waliyan Allah da sauransu, a shagalta da Allah da sauransu. Sai shehi yake buga wani misali, shi sai yake cewa kaman ku ne a ƙauyenku, gidajenku duka na jinka ne da kara da sauransu, sai mahaukaci, Sheikh Dahiru ne yake ba da wannan misalin, sai kuka ga mahaukaci da fetur da ashana yana yawo tsakanin jinkanku da bukkanku, yana ce yau sai na ƙona garin nan gaba ɗaya. Da ku kama shi ne ku ƙwace fetur ɗin da ashanan, ko da ku bar shi ku ce a rabu da shi mahaukaci ne? To wannan dalilin yasa muke magana a kansa. Ba za a rabu da shi a ce mahaukaci ne, a'a baki ya masa yawa, a'a an san cewa da akwai lalura ko ya taɓe ba, ba za mu yi haka ba. Da a kama shi ta hanyar hujja, a mutsike kansa, a ɓalle, a raba kansa da gangan jikin ta hanyar hujja. Kuma manzan Allah ya ba abin wasa bane, manzan Allah ba abin wasa bane manzan Allah. Akwai videos da yawa da na gaggansu, ba ni da lokacin da zan daddana abubuwa ne da sauransu, amma Gumi ma ga sunan a gurin Maulidi, Abubakar Gumi Nan nan kusa Malam Abubakar Gumi mai rasuwa, guraren maulidi yadda ake yin maulidi da. Akwai kuma ɗaya daga cikin malamansu da ya ce, ai maulidi da ana yin sa ne a yi karatun dare, a yi yaban manzon Allah, a koyar da mutane siran manzon Allah, amma yanzu an ɓata. Ku me yasa ba za ku fito kuna mana mai kyau ba domin ku koyar da mu, mu ɗauka daga gurin ku, sai ku mana maulidi wanda ya dace, kamar yadda kuke makon sahabbai? A ina kuka samu makon sahabbai? Ku zo ku faɗa mana yadda aka samu makon sahabbai. Ku faɗa min salaf ɗaya, malami ɗaya na musulunci da ya tara mutane ya musu wani sati sunansa makon sahabbai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da ka gamsar da kanka, zaka fito ka yi taron makon sahabbai. To dan Allah, a Rabi'ul Awwal ka yi makon manzan Allah mana a masallacinka, ka ce wannan sunansa makon manzan Allah. Kila ma ka ce kai ba lada da a baka ba, to ko ba ladan da a baka ba, yanda kai na sahabbai ka yi wa manzan Allah. Kaga dole a ce maka makiyin annabi, babu yanda zaka kai wannan kalma. Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba, wannan magana da yayi, yayi magana mai tasiri da duk mai hankali, dan yana daga cikin dattawan Izala. Sheikh Ahmad Bamba yayi magana, yayi magana ta ilimi. Sheikh Ahmad Bamba ya ce, kai ka san me shaidan yake nufi da kai? Duk abin da aka raba wa manzan Allah, ka tsaya ka ja ka toge a nan, ka ce wannan abun biɗa ne. Kai ka san me shaidan yake nufi da kai? Idan maulidin a taru a haɗin maulid, son annabi biɗa ne, son annabi laifi ne? Ya ce idan har son manzan Allah bai goge ƙazantan shi abin da kuke nunawa ku yaɗa ku ce ana cakuduwa ana son manzan Allah, in bai goge wancan ba, to kuwa wancan ba zai goge son manzan Allah ba. Kalamun jadirun an yuktaba bima'iz zahab, magana ne da ya cancanta a rubuta.